To kaji. Ana sa ran samun sauƙi a kan harkar ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, sai dai kuma abin yana ƙara cin tura, wanda al'amarin yake nema ya fi ƙarfin tunanin mutane, wanda yanzu haka 'yan ta'addan suke ƙara samun ƙarfi a waɗansu sassan jihohi a dangane da ci gaba da yin ta'addancin a cikin jihar Zamfara da kuma Sokoto da kuma jihar Katsina, tare da kuma sauran jihohi waɗanda suke a wanda su ma ake ɗan yin ta'addancin zuwa zuwa, musamman kuma ita ma jihar Maiduguri, wacce ita ma tana fama da wannan al'amari a na 'yan ta'addan, wanda a yanzu haka ake fatan ganin cewa an kawo ƙarshen 'yan ta'addan a cikin ƙasa Najeriya. Wanda dai a yanzu haka gwamnatin ƙasa Najeriya ta shiga bincike tare da gano menene musabbabin fara ta'addancin na 'yan ta'adda, wanda kuma Bello Turji Kacalla tuntuni ya riga da ya faɗi musabbabin fara ta'addancin nasu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika lallai babu shakka shi kansa shahararren ɗan ta'adda na cikin ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, ya bayyana menene asalin abin da ya fara bashi sha'awa ya fara ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma ya bayyana cewa shi fa ta'addancin sa da yake yi da hujja yake yi, sannan kuma ta'addancin sa da yake yi da dalili yake yi, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa hakika akan maganar abin da ya shafi ta'addancin sa ba komai ne yasa yake ta'addancin ba in bayan yanayin yanda aka kashe 'yan uwansa Fulani, wato dai 'yan uwansa, wanda ya tabbatarwa da ƙasa Najeriya haka. Sannan kuma ya zauna akan wannan batu nasa, wanda kuma yake so ya ga cewa ya ɗau fansa a dangane da abin da aka yi wa 'yan uwansa Fulani a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan shine babban dalilin sa na fara ta'addanci, wanda kuma gwamnatin Najeriya tana ta nema kuma tare da fafutukar gano menene asalin abin da ya sa aka kashe 'yan uwan nasa, kuma gaske ne an kashe 'yan uwan nasa. Sai dai har yanzu abin da zai baku mamaki, ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ta kasa gano wa'annan 'yan uwan Bello Turji aka kashe, wanda kuma a bayanin Bello Turji ya tabbatar da cewa an kashe mai 'yan uwa. Dai a yanzu a bayanin sabo da muka saurara, mun ji irin 'yan uwan nasa da aka kashe, wanda ya bayyana ya ce a lokacin da ya kasance an fara kashe masu 'yan uwa, a lokacin da aka fara sa 'yan sa kai ne, wanda 'yan sa kai ɗin da aka sa har da wani farin fenti suke rufe fuskar su, suke zuwa suna kashe mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma dukkan mutanen da suke kashewa fa al'ummar Fulani ne. Sannan kuma suka fara ƙwace shanun mutane, wanda har da sojoji a haifar da wannan ta'addanci na ƙwace shanun mutane tare da kawo ƙarshen mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma al'ummar Fulani ne baki ɗaya ake wannan ta'addanci. Don kuma wannan shanaye da ake ƙwacewa lallai na al'ummar Fulani ne a cikin ƙasar ta Najeriya, kuma babu yadda za su yi dakatar da al'amarin, wanda kuma suka tabbatar da cewa in dai suna so su samu dukkanin wani al'amari wanda ganin cewa ya zo daidai, to fa lallai babu shakka sai dai su mallaki bindiga. Ya ce daga lokacin ne suka fara tunanin mallakar bindiga, kuma har suka zo suka mallaki bindiga a cikin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuwa suka ce lalle su ma sai sun ɗau fansa akan abin da aka yi musu, wanda suka shiga daji suka ci gaba da kama mutane tare da azabtar da mutane. Da ba sa karɓar kuɗin fansa, daga bisani suka fara karɓar kuɗin fansa ba don komai ba sai don su dawo da dukiyar da suka rasa a dangane da zaluncin da aka yi musu na kore masu shanaye, tare da ganin cewa waɗannan shanaye sun zama mallakin gwamnati, tare da fassara su Bello Turji a matsayin dama barayi. A lokacin da ita gwamnatin ta zo ta kama waɗannan shanu, ta ce na sata ne, sannan kuma ita ma kanta gwamnatin ta zo ta riƙe shanun a matsayin wai ta samu ganima. To kaga kenan wannan shahararren zalunci ne wanda gwamnati da gayya ta riga ta shirya shi. A cewar Bello Turji Kacalla, ya ce tunda suka fahimci haka, suka gano cewa gwamnatin Najeriya ita ma tana yin wa'annan abubuwa ne duk ba don komai ba sai don ganin cewa ta samu wani abu da take buƙata a cikin a su kansu al'ummar Fulanin, kuma sannan ta raba su da shanayensu. Daga lokacin suka ce to in suka mallaki bindiga za su kawo ƙarshen dukkanin wannan lamari, kuma suka zo suka binciki bindigar, sannan kuma suka samu wannan suka mallaki bindigar, suka ci gaba da kashe mutane a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce daga bisani ba sa karɓar kuɗin fansa, amma karɓar kuɗin fansan hakan zai iya zame musu abu mai kyau, ba da cewa karɓar kuɗin fansan shine abin da ya taimaka musu wajen ganin cewa sun fara dawo da dukiyar da suka rasa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda gwamnatin ƙasar Najeriya kuma ita ce kanwa uwar gami wacce ta zama musabbabi wajen ganin cewa ta raba su da shanayensu, sannan kuma su ma sun fara fanshewa akan al'umma.
Waɗanda suke a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma yin hakan a gare su ya zame masu tamkar mafita, wanda kuwa a yanzu sun fara samun mafitar, wanda babban mafitar da suka samu ita ce na wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen dukkanin wasu mutane waɗanda suke a cikin ƙasar Najeriya waɗanda suka azzaba musu, wanda suka ce sun kashe sarakuna da dama, sannan kuma waɗannan sarakuna da sa hannunsu aka kashe masu al'umma a cikin isu kansu yankunan na Zamfara da kuma Sokoto da kuma yankin na Katsina. Sun tabbatar da cewa duk waɗanda suke kashewa fa da sani suke kashe su, sannan kuma sun san abin da su kansu waɗanda suka kashe ɗin suka aikata masu a cikin waɗannan yankuna. Sun ce an kakkashe musu mutane a lokacin, kuma waɗannan sarakuna su ne suka zama musabbabi, kuma su ne waɗanda suke ganin cewa lalle ya kamata a kashe musu mutanen. Sannan su ma suka ga cewa tunda dai har waɗannan sarakuna da su ne waɗanda aka haɗa baki aka kashe masu yan uwa, to fa su ma lalle dole sai sun kashe waɗannan sarakuna. A cikin dai sarakunan da suka kashe su Bello Turji Kacalla, idan ba mu manta ba, akwai Sarkin Gobir da kuma sauran sarakuna waɗanda suke sun riga da sun kashe su kuma sun ga bayan su, kuma ya tabbata da cewa su Bello Turji Kacalla su ne suka yi wannan aika-aika. Bello Turji Kacalla, ko lokacin da aka kashe Sarkin Gobir, mun ji wata tattaunawa tasa da ta fita, wanda ya saki wani sabon faifan bidiyo a dangane da kisan Sarkin Gobir, wanda ya ce mune muku ta'aziyya, amma sai dai kuma idan kun tuna ba ku manta ba, Sarkin Gobir ɗin nan shine mutumin da ya yi wa wani Bafulatani wani abu, wanda ya ce Fulani da ransu aka dinga girka su a wannan lokaci, ba don komai ba sai don ganin cewa an kawo ƙarshen Fulani a cikin ƙasar ta Najeriya, sannan kuma an kawo ƙarshen dukkanin wani al'amari da ya shafi Fulani. Ya ce to su kuma suna ji suna gani, tunda su Fulani ne ba za su bari a ƙarar da su ba, wanda suka ɗau bindiga, wanda kuma su ma daga bisani suka zo suka ɗau fansarsu a kan Sarkin Gobir. Wannan shine dalilin da yasa suka kashe Sarkin Gobir ba tare da ba da shi ba a lokacin da ake so a ba da shi, wanda suka ce da suka yi hakan kuma ya zo masu ya samar masu da maslaha, sannan kuma ya tabbatar masu da cewa su ma sun kai kuma sun isa su ɗauki dukkanin wani mataki a dangane da al'amarin da ya shafi cewar an zalunce su, wanda hakan ya faranta masu ƙwarai da gaske. Ya ce kuma wallahi tallahi yanzu ne suka fara kashe mutane waɗanda suka zalunce su, kuma suna nan ɗaya bayan ɗaya sai sun ƙarar da su, sun san su, sun riga sun san suna nan suna rayuwa a jihar Sokoto da Zamfara da kuma jihar Katsina. Wanda shi kansa a ɗan ta'addan, wato dai Bello Turji Kacalla, ya tabbatar da cewa waɗanda duk suke kashewar fa a waɗannan yankuna suke. Sannan kuma ya ce dukkanin waɗanda suke kashewar fa laifi suka yi masu, kuma abin da ya sa suka yi masu laifin ba don kuma ba sai don saboda suna ganin suna da shanu, sannan kuma sun zo su ƙwace shanun nasu, kuma sun ƙwace shanun nasu. Amma fa ƙwace shanun nasu da suka yanzu fa ya zo da babban ƙalubale, duba da cewar su kuwa yanzu sun bi su suna kashe su ma ɗaya bayan ɗaya har gidajensu, kuma sun ce ba sa nadama a dangane da irin kashe-kashen da suke yi. Wato dai shi Bello Turji ya ce baya nadama, duba da cewar shi mutum ne wanda yake tsoron Allah kuma wanda ya gadon addini a cikin gidansu, wanda ya ce yana yin salloli, sannan kuma yana yin dukkanin wani abu da yake wanda Allah Subhanahu wata'ala ya halatta a yi shi, sannan kuma ya tabbatar da cewa yana ɗaukar fansan 'yan uwansa. Ya ce shi ko yanzu ya mutu ba shi da nadama kuma ba shi da asara a cikin ƙasar ta Najeriya, duba da yanayin yadda ya ɗauki fansa. Ya ce shi kaɗai ya ɗauki fansar mutanen da aka rasa da dama, wanda ya ce 'yan sa kai sun kashe mutane ba za a iya lissafa su ba. Ya ce 'yan sa kai su ne waɗanda aka ƙirƙira ba don komai aka ƙirƙire su ba a jihar Zamfara sai don kawai su kawo ƙarshen su kansu dangin Fulani, su kuma ƙwace dukiyoyin Fulanin. Shi yasa shi ma Bello Turjin yake ganin cewa to lalle fa babu shakka tunda haka ne dole mu ma mu tashi mu mallaki bindiga, tunda 'yan sa kai ɗin da ya ce an ƙirƙira a lokacin, ya ce har bindigu aka ba su a wannan lokaci wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen al'ummar Fulani a cikin jihohin, wanda ya ce kuma wannan bindigu da aka ba su ya tabbatar da cewa duk wanda suka samu harba za su. Ya ce bayan ya samu bindiga bai san cewa zai fara yin ta'addanci ba, bai san cewa zai koma cikin daji ba, dole ce ta saka shi ya koma cikin daji tare da buƙatuwar ɗaukar fansa. Lallai wannan bayani da shi kansa Bello Turji ya yi, a iya fim ne ake irin wannan al'amari, a ce an kashe ma wani kuma kai ma ka ce sai ka ɗau fansa, kuma ka bibiyi wanan ka je ka ci gaba da kashe-kashe. Lallai abin da Bello Turji ya fara aikatawa kenan a ƙasar ta Najeriya da fari, inda bayan ya fara kashe-kashen sai kuma ya ga cewa ai ya kamata a ce kawai ya fara kwamishe a mutane tare da cewa sai an kawo kuɗin fansa. Ya ce ta nan ne kaɗai za su iya mai da asarar da suka yi na shanakansu da suka rasa a wannan lokaci. Ya ce ai nan take suka fara mai da dukkanin wata asara da suka yi a dangane da shanayensu da aka ƙwace masu a wannan lokaci, tare da raba su da aka yi da su suna ji suna gani, kuma babu yadda za a yi su kwato abubuwansu. Ya ce yanzu da suka Fara samun kuɗin fansa, ya tabbatar da cewa sun kai adadin na shanunsu. Sai dai kuma a yanzu ba zai iya ajiye bindiga ba, domin kuwa ya ji daɗin riƙe ta tunda ta zame mai gashi yanzu har shine ake ba da labari a cikin ƙasa Najeriya, sannan kuma har shine ake magana, har shine ake batu. Sannan ya tabbatar da cewa ya ƙwato 'yancin Fulani da yawa. Sai dai fa a wannan lokaci Bello Turji ya sani lalle fa ba fa ƙwato 'yancin Fulani ba, ya ƙara sa an tsani Fulani ne a cikin al'umma, wanda shi duk abin da zai yake cewa wai ɗaukar fansa yake. Wannan batun ɗaukar fansan nashi da yake na cewar na Fulani yake ɗaukar fansa, to fa ya san da cewa lalle fa Fulanin ƙara jawo masu wani abin yake yi, wanda ya tabbatar da cewa a yanzu haka wannan abu da yake ya haifar da abubuwa da dama, wanda kuma ba za a iya kawo ƙarshen abubuwan da ya haifar ba, duba da cewa zai ma iya ƙara haddasa gaba a nan gaba da Hausawa da Fulani, wanda kuma idan har ya ci nasara akan abin da yake so ya aiwatar, to fa lalle babu shakka wannan ya tabbatar da cewa Bello Turji Kacalla ƙarfin ta'addancinsa ya wuce yadda ake tsammani. Wanda kuma har gobe abin da Bello Turji Kacalla yake fata shine a fara yaƙi tsakanin Hausawa da Fulani. Yasa ko da yaushe idan ya tashi maganar sa zai ce yan uwansa Fulani yake karewa, su kuma Hausawa suna ji yake wannan magana. Kaga kenan su ma za su riƙa fara kashe Fulanin da suke cikin su. Sai dai kuma a wani bidiyo da Bello Turji ya wanke wa mutane tantamar cewa za a fara kashe su kansu Fulanin da suke cikin Hausawa, domin kuwa ya ce duk waɗansu Fulani da suka kasance a cikin gari suke, ya ce ba nasu ba ne, ya bawa 'yan su kansu Hausawa. Ya ce ba Fulani ba ne 'yan uwansu, ya ce Fulani waɗanda suke 'yan uwansu na gaske na ƙwarai, ya ce suna daji riƙe da bindigogi, saboda su ma za su ɗauki fansar waɗanda aka kashe masu. Ya ce amma duk Fulanin da suke cikin gari shi ba nasu ba ne, nan kuma ya haramta su ga su ga baki ɗaya. Abinda Bello Turji Kacallan yake faɗa kenan da bakinsa a wannan tattaunawa da aka yi da shi, wanda kuma ya tabbatar da cewa babu dalili kuma babu wata hujja kuma babu wani abu da zai sa a yanzu fa shi ya ajiye makaminsa ya rungumi sulhu. Ya ce idan dai har zai rungumi sulhu, to lallai babu shakka akwai wasu burika nashi da yake so su cika, wanda mu kuma muke fatan cewa kafin waɗannan burika na Bello Turji su cika, Allah Ubangiji ya kawo sanadin da za a kawo ƙarshen Bello Turji Kacallan a cikin ƙasar ta Najeriya, domin kuwa Bello Turji Kacalla ya zamo kanwa uwar gamin haddasa dukkanin wani ta'addanci a ƙasa Najeriya, kuma ya nuna cewa baya nadama a dangane da wannan lamari. Ya nuna cewa ma shi kamar yanzu ya fara, ya kuma tabbatar da cewa ba zai kuma daina ba. Wannan tabbaci da muka samu akan cewa Bello Turji Kacalla ba zai daina ta'addanci ba shine abin da ya bamu damar ganin cewa mu mai addu'a kawai a kawo ƙarshen sa a cikin ƙasa Najeriya. Hakan zai matuƙar taimakawa al'ummar ƙasa Najeriya, sannan kuma zai kawo ƙarshen dukkanin wani ta'addanci da ake a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan kuwa har Bello Turji Kacalla ya samu dama na ganin cewa ya ci gaba da ta'addancin a cikin ƙasar ta Najeriya ba tare da kawo ƙarshensa ba, to fa lalle za a ci gaba da zargin gwamnatin Najeriya. Sannan kuma a zaɓe na gaba lalle fa ba za a iya zaɓar shi kansa shugaban ƙasar Najeriya ba, wato dai Bello Turji Kacalla. Lalle babu shakka idan har aka ce ba za a zaɓi shi kansa shugaban ƙasar Najeriya ba, wato dai Bola Ahmed Tinubu a zaɓe na gaba, to kaga kenan Bello Turji Kacalla shi ma yayi tasiri a wannan ɓangare. Yasa ake roƙon ganin cewa shugaban ƙasar Najeriya, wato dai shi kansa Bola Ahmed Tinubu, ya yi ƙoƙari ya kawo ƙarshen ta'addanci a dangane da al'amarin da ya shafi su Bello Turji Kacalla. Idan dai har yi hakan, to fa lallai babu shakka al'ummar ƙasa Najeriya za su shiga cikin farin ciki, sannan kuma za su ji daɗi wajen ganin cewa ai shi kansa shugaban ƙasa Najeriya, wato dai Bola Ahmed Tinubu, ya zama zaƙaƙuri, sannan kuma ya zama a dukkanin wani wanda ake nema a cikin ƙasar ta Najeriya ya kasance shi, wato dai ya kasance mutumin kirki, sannan kuma mai ganin cewa ya faranta al'ummar da suke a cikin ƙasar ta Najeriya. Idan dai ya kawo ƙarshen Bello Turji a yanzu haka, su dai kuma ana nan ana ta addu'a tare da ganin cewa Bola Ahmed Tinubu Allah ya sa ya kawo ƙarshen shi kansa shahararren ɗan ta'addan, wato dai Bello Turji Kacalla. Da masu sauraron mu da kullum, duka duka wannan dai shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da shahararren ɗan ta'adda, wato dai Bello Turji Kacalla, dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancin sa da yake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da subscribers, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.